A cikin fafatawa da ake yi a ƙasan Isra'ila, ɗaya daga cikin janarorin sojojin ƙasar ta wato ainihin Isra'ila, tsohon janar ɗin ƙasar Isra'ila kenan, ana ce mashi Isaac Brick, ya yi wani tsokaci game da abin da ke wakana na mayaka tsakanin ƙasar ta Isra'ila da kuma 'yan gwagwarmaya game da adadi nawa suka rasa na sojoji daga kowane ɓangare. A yayin da ya yi wasu jawabai a yayin da yake cewa adadin da ake faɗi na mayaƙan 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa da aka kashe akwai zuri a ciki, ma'ana akwai ƙarairayi wanda an faɗi abin da bai tabbata ba. Kamar yadda ita Isra'ila tana zuzuta adadin wa'anda take cewa ta kama ko ta kashe, wanda ma fiye da abin da aka fi zargi shine ba mayaƙan 'yan gwagwarmaya ba ne, civilians ne, fararen hula ne wanda ba su da makamai kuma ba da su ake yaƙin ba. Su ne aka kama a matsayin 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa. A inda yake cewa amma dai adadin bai kai yadda ake faɗi ba. Sannan kaso mai yawa na sojojin Isra'ila da suka faɗi a filin daga sun mutu ne sakamakon ƙananan bama-bamai da 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa da bindigar Yasin wacce take ragargaza wato ainihin tankar yaƙi. Duk girman tankar yaƙi za ta fatattaka shi, wato tankar egwa kenan. Sannan ya ƙara da cewa ramukan da 'yan gwagwarmayan Falasɗina suka haka, wato tunnels tunnels kenan, ya ce lalata su abu ne wanda yake zai ɗauki lokaci matuƙa da shekaru da dama. Sannan hakan zai baya zuwa ga hasaran sojojin ta ƙasar Isra'ila masu ɗimbin yawa. Ya yi wannan jawabi wanda yake jan hankali zuwa ƙasar ta Isra'ila kan cewa lamarin sai ta dage kuma sai ta mai da hankali, wanda ba lamari ne na wasa ko kuma lamari ne za a sanan cewa za a iya ɗaukan shi a kwana 2 ko 3 a shafe labaransu ba. Mutane ne wanda suke da tsananin shiri da kuma ƙarfi da kuma juriya da kuma wato ainihin shiri. Wannan lamarin ya sa dole idan Isra'ila tana so ta mayar da hankali wajen kawar da su, to tana da buƙatan sadaukarwa fiye da tasu, wanda hakan zai iya yi wa Isra'ila wahala ta iya yin sadaukarwa fiye da tasu. Saboda su wa'annan sun ɗauki faɗan a matsayin faɗa ne da za su ceci addininsu da al'ummarsu. Wayancan kuma sun ɗauki faɗa ne a matsayin faɗar da za su ƙwato wa ƙasarsu ko kuma su kafa ƙasarsu ta Isra'ila. A cikin wani rubutu da wani bawan Allah ana ce mishi Umar Labdo Muhammad ya yi mai ƙayatarwa a shafinsa da ke wato ainihin Facebook, ya kawo jawabi game da makoma da kuma tarihin wannan yaƙi da kuma abin da tarihi zai faɗa a gobe game da wannan yaƙin da yake wakana tsakanin ƙasar ta Isra'ila da kuma 'yan gwagwarmayan Falastinawa. A inda ke cewa mai tarihi zai faɗa gobe akan yaƙin Isra'ila da Gaza. Wannan jawabi ya yi shi a matsayin kashi na biyu ne, a inda yake cewa a kashi na ɗaya na wannan makala mun ambata cewa abu na farko da tarihi zai rubuta a dangane da wannan yaƙi shine musulmi ba su da daula. Kuma a nan muna ƙarawa da cewa musulmi ba su da shugabanci, saboda daula ba ta samuwa sai da wato ainihin shugabanci na hakika. Kowace al'umma kuma kowane tsari, aƙida ko falsafar rayuwa take bi tana buƙatar daula wacce za ta ba ta kariya kuma ta kare wannan tsari, aƙida ko kuma falsafa da wannan al'umma take bi. Musulman farko, ina nufin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba su samu mafaka da makoma da kariya ba sai a ƙarƙashin daular da manzon Allah ya kafa a Madina. Ragargazar da Yahudawa suke musulmi a Gaza cikin waɗannan wato kwanaki 80 da suka shuɗe a gaban idanun duniya yana tabbatar da ba su da daula. Tana yiwuwa wani ya yi tambaya, ta yaya za a ce musulmi ba su da daula alhali ga ƙasashen musulmi sama da 50 a duniya? Amsa ita ce, kasancewar waɗannan ƙasashe suna kallon ragargazar da ake yi wa musulmi a yankin zirin Gaza na kisan ƙare dangi da rusa birane akan mazaunansu da rusa asibitoci da makarantu da tituna da gadoji da matatun ruwa na sha da duk wani abun da yake taimakon rayuwar ɗan adam, amma ba su motsa ba, ba su kuma yi wani abin a zo a gani ba. Wato ba su yi wani abin a zo a gani ba. Wannan shi ke tabbatar da cewa babu daulolin musulmi, wato babu daulolin musulmi a yanzu.
Abin da yake nufi shine babu wannan daulolin Shi ba na musulmi ba ne, kuma ba musulmai suke wakilta ba. Idan mai karatu yana shakka, ya duba wannan jawabin da zan ƙara. Ya ce a yaƙin 'yanto Kuwait daga mamayar Iraq, wanda aka yi wa laƙabi da Desert Storm, ƙasashen Larabawa sun ba da gudunmawa kamar haka: Masar ta ba da soja 20,000, Sham, Siriya kenan, ta ba da soja 13,000, Morocco soja 13,000, Kuwait ta ba da soja 9,000, sannan kuma Oman ta ba da soja 6,300. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ba da soja 4,400. Qatar ta ba da soja 2,000. Sannan Saudi Arabia ita ta karɓi bakoncin sojojin kwance na duniya, kuma ta taimaka da makamai da jiragen yaƙi masu
An ce kuma jiragen yaƙin da ta bayar ana kintatan cewa sun kai wato ainihin sama da wato ainihin 7,000 a wancan lokaci. Abin tambaya a nan shine, ina waɗannan ƙasashen Larabawa a yanzu? Me yasa ba za su haɗa kwance su kai wa 'yan uwansu Falasɗinawa agaji ba? To ya kawo wannan jawabin kuma ya ce mu kwana a nan, za ku ji mu a gaba da jawabi mai mahimmanci game da wannan matsalar da ke faruwa a wato ainihin yankin Gaza da kuma yankin Isra'ila. Amma duk da haka mutane suna ganin cewa tuni dai Yahudawa sun gama yin nasara akan ƙasashen Larabawa, yayin da ƙasashen Larabawa suka karɓi dukkanin tsare-tsaren Yahudu, imma kai tsaye imma kuma ta wani ɓangare wanda ba su yi tsammani ba, wanda ake ganin alaƙar su da ƙasashen Yahudawa ya jawo musu matsaloli masu yawa ta fuskan ragewa mafi yawancinsu ko manyansu kishin addininsu da kawo musu tsaiko cikin nasarar da musulunci zai samu nan gaba, a yayin da suke da kyakkyawan alaƙa ta fuskan samun wani abin duniya ko kuma harkokin shaƙatawa, wanda ya zamanto cewa gashi nan ma suna gasa da ƙasashen wato ainihin ƙetare, ƙasashen Yahudawa kenan, a inda su kuma ƙasashen Yahudawa sun wato ainihin tsunduma kai tsaye wajen ƙera makamai da kuma sama tunanin yadda za a su mamaye duniya nan da shekaru masu zuwa, yayin da ƙasashen Larabawa suka mai da hankali wajen ƙwallon ƙafa da kuma gasan ƙwallon da kuma siyan 'yan ƙwallo da 'yan wasa, a yayin da suka shagala da wannan, yayin kuma da Amerika da ire-irenta da ƙawayenta suka shagala da ƙera makamai da kuma tsare-tsaren yadda za su mallake duniya. Kusan ƙasashen musulmi a duniya a yau ba sa samun tallafi da agaji na wato ainihin 'yan uwansu musulmi daga ƙasashen musulmi fiye da ko kuma kamar yadda suke samun tallafi daga ƙasashen Amerika, wanda yana ɗaya daga cikin tsare-tsaren Amerika wajen mallakan duniya shine amfani da taimakon da take da basussuka da take bawa Afirka da sauran duk ƙasashen da ta san na musulmi ne, ta yi amfani da wannan daman ta samu takunkumi wajen ƙin motsawa ko kuma ƙin yin wani taimako. A baya an taɓa cewa gwamnan jihar Borno ya taɓa wani magana yayin da jiharsa ta faɗa rikici na 'yan Boko Haram, a inda yake kokawa yake cewa ƙasashen Turawa, ƙasashen yamma sun fi taimaka musu fiye da ƙasashen Larabawa, a inda yake cewa kuma tare da kasantuwar cewa sun fi kusanci da ƙasashen Larabawa saboda addinin Musulunci, amma ƙasashen ƙetare sun fi amfani da dukiyarsu wajen taimaka musu kan rugujewa jiharsu, wanda hakan kuma taimakawan ba wai yana nufin dan Allah suka yi ba, sai dan su samu damar da za su mallake duk wani wanda yake yankin, ko kuma samun damar hana su magana ko motsawa, ko kuma samun damar miƙo bukatunsu ta tsarinsu na kafirci a cigaba da karɓa. Wannan yana daga cikin salo da ake tunani cewa ƙasashen yamma sun yi amfani da shi wajen mallakan duniya, wanda a yau ƙasar Rasha ta fara bin bayan su domin ganin ita ma ta mallake duniya a yau, kamar yadda take buƙata daular ta ta tabbata fiye da daular ta wato ainihin Amerika. To zuwa da yanzu dai wannan yana daga cikin tunani da mutane ke yi da yasa a ƙasashen wato ainihin yamma a Larabawa ba za su iya mikewa sai su takali wato ƙasar Amerika da yaƙi ba, da kuma wasu dalilan wa'inda ba a rasa ba a cikin wato ainihin lamarin. Wannan mutumin kuma da kuke ganin shi a jikin hoton nan ɗaya ne daga cikin wato ainihin mahaifan wato ainihin sojojin sojan da aka kashe a wato ainihin zirin da Gaza, wanda 'yan gwagwarmayan Falasɗina suka kashe, a yayin da ya zargi gwamnatin ƙasar ta Isra'ila da yin sakaci da lamarin, a inda ya buƙaci cewa ai ya kamata Isra'ila ta dakata da irin wa'innan kai hare-haren, wanda hakan yana iya sababa kashe 'ya'yansu a wajen yaƙi. Kamar yadda ya koka a inda ake tambayin shi menene sakonsa zuwa ga gwamnatin ƙasar tasu, A inda yake cewa ko shakka babu wannan gwamnatin ba wakiltansu take ba, domin kuwa babu wata tsari ko taimako, suna kawai ji da suna wato ainihin biyan bukatunsu ne da wannan yaƙin, kuma kansu kaɗai suka sani, ba su san talakawansu ba. Wannan shine saƙon da ya aika wa shugaban ƙasar Isra'ila a yayin da aka hirar shi bayan 'yan gwagwarmayar Falasɗina sun kashe ɗansa a tun lokacin da suka kai hari ranar 7 ga watan Oktoba, suka wato ainihin aje shi a wajensu.